Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Tsaga, wanda marubuciya Umnas ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Shinkafar ta yi tauri da yawa, kamar tafasa ɗaya aka mata aka tsame. Miyar kuma dai babu ɗanɗano mai tashi, ta yi maganar har a lokacin tana yamutsa fuska. Zuba nasa ya shi ma ya zauna yana ci don ya san neman magana ne kawai irin nata. Tana ganin sa yayi bismillah ya fara cin abincinsa, ko kaɗan bai tanka mata ba, kamar yadda bai nuna wata alama ta cewar ya ji haushin maganar da ta yi ba. Ba dan yunwa da nake ji ba, da babu abin da zai sa ni cin wannan tattaurar shinkafar da bata da maraba da gari. Ga wata miya mai ɗan banzan ƙarni, kai ka ce albasa ta ƙare a duniya ne. Ta yi maganar tana yamutsa fuskarta. Shi dai ruwan lemon da ya haɗa na abarba da lemon zaƙi ya kurɓa, yana murmushi a kan fuskarsa. Ita ma lemon ta ɗauka ta kai bakinta tunda ta kusanta. Tun kafin ta kai gare shi, ƙamshinsa ke ratsa ƙofofin hancinta yana kwaɗaita mata son shansa. Lokacin da ta kai bakinta ta ji kunnuwanta har motsawa suke saboda tsananin daɗinsu. Ido ta lumshe tana jin wani abu na yawo a kanta har zuwa ƙafafunta. Can kuma sai ta ajiye kofin tana jujjuya shi a hannunta. Babu laifi, babu laifi dai a nan gefen, amma ba za a ce ya kai makura ba. Tashi ya saboda ya kammala cin abincin, yana lumshe fararen idanunsa da kallon bakinta da baya gajiya da magana. Duk wanda ya fiye surutu a lokacin cin abinci, to akwai yiwuwar zai ciza hannunsa saboda daɗin abincin. Daga haka ya sa kai ya wuce ya bar ta, yana jin tana cewa, Allah ya kiyaye na ciji hannuna akan wannan abin. Ba don gudun kada yunwa ta halaka ni ba, da ko da wasa ba zan yi gigin cin abincin ba. Sai da ya kai jikin ƙofa sannan ya tsaya yana kallon ta. Gaskiya dai kam yunwa ba Abdulmannan ba ce da za ta ɗaga miki ƙafa. Ya magana yana murmushi da shigewa ɗaki. Sarai ta gane magana ya faɗa mata, amma sanin idan ta tanka masa kamar tana ƙara makarar da lokacin ta ne. Gara ta ci abincin ta ƙoshi, idan ya so ko me za a yi sai a yi daga baya. Ganin babu idon sai ya sa ta shiga cin abincin da sauri da sauri. Tana lumshe idanuwanta, oh, kuma fa ya iya abinci wallahi. Ta faɗa tana gyaɗa kanta da kurɓar lemon. Sai da ta cinye tas har da ƙari. Jin cikinta na barazanar fashewa ya sa ta tashi ta koma falo ta kunna kallo. Sannan ta miƙe a kan kujera tana faman ƙure sautin talabijin ɗin. So take ta kular da Abdul, hakan ya sa ta kai tashar da ake waƙoƙin disco. Nan ba gidan ya cika da sauti mai tashi. Daga can ɗaki kuma Abdulmannan yana nazartar wasu littattafan addini akan shari'a. Sai jin kiɗa na tashi kamar zai fasa masa dodon kunnensa. Ya Allah. Ya faɗa yana tashi akan ƙafafuwansa da fita wajen da sautin ke tashi. A zuciyarsa yana ƙara girmama lamarin mazan da suka shafe shekaru suna tare da matansu. Yana ƙidaya adadin wahalar da tasgaɗen da suka jure kafin su kai wannan lokacin. Domin ya san ko da magana kaɗai aka bar mutum, an bar shi da babban aiki. A hankali take jiyo takunsa tana jin ƙamshin turarensa na mata maraba a hancinta. Hakan ya sa ta lumshe idonta tana daidaita kwanciyarta da ƙara haɗe girarta sama da ta ƙasa. Kada ka kashe min, ta faɗa, ganin yana ƙoƙarin kashe kayan kallon. Bai saurare ta ba ya kashe kayan kallon, sannan ya naɗe ‘yar yawon da ke wajen, ya wuce da niyyar komawa ɗakin. Gabansa ta sha tana ƙara cikar da idonta ciki. Me ya hakan za ka kashe min kallo sannan ka ɗauke min ‘yar yawo? Rabawa ya ta gefenta sai wuce ta sake shan gabansa. Wannan ɗin mallaki na ce ai da babana ya siya min. Baka da ikon da zaka sarrafa ta a duk lokacin da ka so. Don haka ka bani abina. Ta ƙarasa magana tana miƙa masa hannu. Hannunta ya bi da kallo yana kallon fuskarta. Yayi kamar zai miƙa mata, hakan ya sa ta yi murmushin gefen baki. Sai dai da mamakin ta sai ji ta ya raba ta da ƙasa. Kafin ta yanke magana sai ji ta ana tafiya da ita. Ƙananan idanuwanta ta waro ta sauke su kan Abdulmannan da yake ɗauke da ita kamar jaririya. Bai tsaya ko ina da ita ba sai akan gado ya wullata. Na lura karatun da na miki jiya mai sauƙi ne saboda na amshi biyan bashin kazata. Amma kuma zan baki darasi akan duk abin da yake naki. Tuni Abba Malam ya mallaka min shi. Igiyoyi biyun da suka rataya a tsakaninmu sun bani damar yin komi da abin da yake naki. Idan na ce komi, ina nufin komi da ya zama na ji da kanki.
Tabɗijan, wannan ai abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan an baka aure na ai ba cewa aka yi kamar yadda jikina filin sukuwarka ba. Wai me yasa mafiya yawan ku malamai Allah a bakin ku ya tsaya, zuciyarku sam babu imanin nan? Abdulmannan, kada ka yi gangancin da zai ƙara ruɓanya min tsanarka a zuciyata. Kada ka fara ɗaukar wannan abun a matsayin ƙarfin ikonka a kaina. Bai tanka mata ba hakan, illa kayansa da ya cire, ganinsa sai ya sa ta rintse idanuwanta. Tuni jikinta ya shiga rawa, tana jin zuciyarta na hautsinawa da ƙoƙarin watso mata abin da ta ci. Kafin da dawo daga lugudan firgicinta, tsinkayar rikitattun hannunsa ya yi a kan kayan da ke jikinta, yana yaga kayan da ke jikinta. "Abdul, fyaɗe za ka min?" Ta yi magana da murya mai amo tana matse jikinta, har a lokacin idanuwanta a rufe suke. Bata manta azabar da ta sha ba, wadda ba ta fatan ta sake shiga irinta. Hatta maƙiyinta kuwa tana fatan ya nisanta daga wannan kalar raɗaɗin. Na ga kamar kin fi son sa ne, shi yasa zan miki shi. A'a Abdul, kada ka yi haka. Sam bai dace da kai ba. Ka tuna kai malami ne. Haka kai shugaba ne da kake kare haƙƙin mata ga mazajen da ke zaluntar su. Me yasa ba za ka tsaya mun ba ka kare ni daga farmakin mugunta irin ta son ɗaukar fansa? Murmushi yana kaiwa hancinsa saitin wuyanta da shakar ƙamshin humrar da ta yi amfani da ita. Amma ai kin ce mu malamai azzalumai ne. Kin ga kenan babu ta inda zan iya taimaka miki. Kasancewa ta azzalumi a idonki. Ayya mana Abdul, kai ma ka san ai ba gaskiya ba ne. Na san babu wanda ya kai malami tausayi da sanin ya kamata. Ban yarda ba. Dan Allah ka yarda, Malam Abdul. Dariya mai sauti yana girgiza kansa da ya ba irin ƙarfin halin Hafsa ɗin. "Buɗe idonki to," ya faɗa yana mai tsayawa daga kusa da ita. Kai ta girgiza, "Ba zan iya kallon ka a haka ba. Idan baki buɗe idonki ba zan miki abin da na yi niyya." Tun kafin ya dire maganarsa ta ware idanuwanta a kansa. Da mamakin ta sai ganinsa ta sanye da wata farar jallabiya da hula a kansa. Irin tashi kafiya naci ɗin nan. Kayan ya masa kyau ƙwarai, idan ba sani kai ba sai ka ce wani balarabe ne. Abdulmannan kyakkyawa ne na bada misali, domin banda aure da ƙaddara ta san babu ta inda za su haɗa hanya da shi. Ido ta lumshe tana cuno baki gefe da jin haushin zuciyarta da yake suburbuɗa masa yabo. Domin dai duk kyansa ai ba a banza, tunda ita ba son sa take ba. Ba na son kiɗa a gidana Hafsat, ki yi komi da kika ga ya dace da ki. Kike kuma so wanda kike son ya ɓata min rai zan ɗauka. Amma kada ki gayyato sheɗan wajen taya kunnuwanki da jin yasasshen sautin da zai ruɗar da ke. Da kanki za ki iya yi min komi da kike so saboda ke al'umma ce mai kama da kayan ƙarau. Duk inda kika motsa sautin su na fita a kunne. Idan kika kuskure kika faɗi kuma sai ya tarwatse. Ki yi komi da kike son yi, amma don Allah ya tsaya a kaina, kada ya shafi ƙimata. Ido ta lumshe tana jin wani abu yana yawo a jikinta. Tana jin ƙofofin gashinta suna miƙewa. Bata taɓa jin wani namiji ya bata tausayi ba, bata taɓa tunanin maganar wani za ta yi tasiri a kan zuciyarta ba. Gashin girarta ta ɗan sosa tana ƙara shigar da idanuwanta a ciki. Idan na fahimci maganarka, kana so ka ce min sharri na ya zarta na sheɗan ko Abdul? Na yi komi da nake son yi ba zai dame ka ba, amma kada na haɗa abota da wanda na zarta shi sharri. Murmushi ta sake yi tana tauna leɓɓanta a karo na biyu tana murza yatsunta. Zan yi komi ɗin kamar yadda ka lamince min. Zan toshe kunnuwana daga gayyatar makaɗan da ke buga gangarsu. Zan yi abin da za ka daɗe kana yaba min da kuma kallo na a cikin zuciyarka da idanuwanka. Ba zan gayyaci shaiɗan ba tunda ka sanar da ni sharri na ya fi nasa. Ta ƙarasa magana tana haɗiye hannunta waje ɗaya, sannan ta zamo ƙafarta tana sauka a kan gadon. Ba haka nake nufi ba Hafsat. Ba ina nufin sharrin ki ya fi na shaiɗan ba. Ba ki fahimce ni ba. Magana zarar bunu ce fa Abdulmannan. Idan ta fito ba ta komawa, ba kuma a mata kwaskwarima wajen mata kwalliya. Na gode da damar da ka bani. Tana gama maganar ta buɗe ƙofar ta fice, kansa ya dafe yana tuna abin da ya faɗa mata. Yana mamakin kaifin basirarta, ya Allah. Ya faɗa yana rintse idonsa da ƙarfin jin wani abu ya soki zuciyarsa. Ya daɗe zaune a wajen yana jin bugun zuciyarsa har a lokacin na tsananta. Bai taɓa tsammanin za ta iya fassara kalamansa irin haka ba. Duk da ya san wace Hafsat da kuma gidan da ya auro ta. Kamar yadda ta zama zaƙwaƙura ta farko wajen ilimi, haka ta zama zaƙaƙura ga rashin jinta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya shiga maimaitawa a ƙasan leɓɓansa kafin ya ji bugun zuciyarsa ya daidaita. Hakan ya sa ya janyo littattafan da ya fara dubawa yana nazartar su. Sai dai rabin hankalinsa na kan Hafsat.
Bai sake jin motsinta ba. Ganin baya fahimtar komai ya sa ya rufe littafinsa ya fice a ɗakin. Ya nufi ɗakin Hafsat. Bai ji motsinta ba. Hakan ya sa ya murɗe ƙofar ɗakin, ya yi sa'a ƙofar a buɗe take. Ajiyar zuciya ya sauke ganin ta zaune a kan abin sallah da littafin Hisnul Muslim a hannunta. A hankali ya fara tako ƙafafuwansa har zuwa kusa da ita. Ya zauna a gabanta kana ya tanƙware ƙafafunsa kamar mai shirin cin abinci. Juyo da kanta ta ta kalle shi, sai ta yi murmushi sannan ta mayar da kallonta ga littafin. A hankali ya sauke sassanyar ajiyar zuciya sannan ya buɗe bakinsa ya fara magana cikin sanyin muryarsa. Na gode Allah da na same ki a haka. Na kuma ji daɗi ƙwarai da na ga fuskarki ɗauke da murmushi. Maganarki ta fito a cikin shigar kamalarki. Nagartarki ta fito a cikin shigar kamalarki. Hasken fatarki ya haskaka kamar yadda idanuwanki suka rabauta da samun kyakkyawan gwani. Zan so na ci gaba da ganin ki a haka, zan so sautin muryarki ya ci gaba da fita da neman kusanci ga ambaton Allah Subhanahu wa ta'ala. Rufe littafin ta yi tana shafa addu'o'in ba tare da ta yi magana ba. Ta tashi tana naɗe abin sallar da ta ajiye a ma'ajiyarsa, sannan ta mayar da kallonta ga Abdulmannan da har a lokacin idanuwansa na kanta. Ka ce wani abu ne, Abdul? Tashi ya yi tsayen shi ma ya matso kusa da ita suna jin hucin numfashin juna. Idanuwansa fes a kanta kamar yadda ita ma take kallonsa babu ƙiftawa. Kawar da idonsa yana murmushi da kallon hijabin da ke sanye a jikinta. Abubuwa da yawa na ce, Malama Hafsat. Da wanne kike so na fara maimaita miki dan na ji hakan ya fi miki daɗi sosai? Ɗaura hannunta ta yi a kan kafaɗarsa tana yalwata murmushi a kan fuskarta. Sannan ta sa ɗayan hannun nata tana zagaye sajen da ke kwance luf a kan fuskarsa. Idanuwansa ya lumshe jin wani abu na yawo a jikinsa. Yana jin tsigar jikinsa na zubawa, yayin da bugun zuciyarsa ke ƙaruwa kamar za ta fito daga maɗaukarta. Jin hucin numfashinta a kusa da kunnensa ya sa shi saurin waro idanuwansa waje. Maganarka mai kyau ce da son a ji ta, kamar yadda ka kasance mai kyau, Abdul. Sai dai ni a komai na rayuwata ina adawa da abu mai kyan da ya zarta ni, kamar yadda na tsani shishshigi da tankawa ga duk abin da aka gani a tare da ni. Ta ƙarasa magana tana hura masa iskar bakinta a kunnensa. Hakan ya sa ya sake waro idonsa yana jin jikinsa na rawa kamar mazari. Janye jikinta ta daga nasa tana murmushin ganin halin da ya shiga. Ta riƙo hannunsa kamar raƙumi da akala haka ya shiga binta. Har suka fito falon, ta saki hannunsa. Ka tsaya a iya matsayinka na mijina. Ka daina saurin aika yabo a gare ni domin kada wata rana ka gaza yafewa zuciyarka. Tana gama faɗa ta koma ɗakin da ta rufo masa ƙofa da ƙarfi, wanda hakan ya sa shi rufe idonsa. Zama ya yi shiru a kan kujera yana mai da numfashi da kallon yadda jikinsa ya jiƙe da gumi. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana zaune yana mai da numfashi kafin daga baya ya tashi yana riƙe da mararsa da ta ƙulle tun bayan zagaye masa fuskar da Hafsa take yi. A hankali ya shiga ɗakinsa ya kwanta a kan gado, jin zufa na jiƙa na ƙara tsatstsafo masa daga jikinsa ya sa ya shiga toilet ya sakarwa kansa ruwa. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi, jin ruwan na huda kowace ƙofa ta jikinsa. Murmushi ya a lokacin da idanuwansa suka shigo hasko masa abin da ya faru tsakaninsa da Hafsa. Hafsa rigima. Ya faɗa a ƙasan leɓɓansa yana shafa sajen fuskarsa. Shi har mamakin ta yake yi. Da a ce ba shi ne ya ɓare ta gal a leda ba, da babu abin da zai hana shi ya tunanin ta yi zama da gogaggun mata fitinannu da ba sa jin magana. Sai dai ya riga da ya san ko ita wace ce da kuma gidan da ya ɗauko ta. A hankali ya fito daga toilet, daga shi sai farin tawul ɗin da ke sarƙafe a ƙugunsa. Farar jallabiya ya sa a jikinsa sannan ya mayar da tawul ɗin ma'ajiyarsa, sannan ya dawo ya shimfiɗa sallaya ya gabatar da sallar nafila kafin ya kwanta. Bayan ya idar ya fara karatu daga kan abin sallar, bacci ya ɗauke shi. Barci mai cike da takura da mafarkai marasa kan gado.
Washegari kiran sallar assalatu ne ya farkar da shi, hakan ya sa ya tashi. Ya yi mamakin ganin inda ya kwana, ko'ina na jikinsa yana masa ciwo. A gaggauce ya shiga toilet ya yi wanka sannan ya ɗaura alwala ya fita masallaci. Ya so tsayawa a ƙofar ɗakin Hafsat amma ya san zai iya ɓata lokacinsa ne a iska har shi ma ya makara. Kasancewar shi ne limamin masallacin unguwar, yana zuwa ya jagoranci sallah. Bayan ya idar sai da ya tsaya musu wa'azi akan abin da ya shafi rayuwa kamar yadda ya saba yi musu. Ƙarfe 6:30 aka shafa fatiha, kowa ya kama gabansa, shi ma ya taho gida.
Yana taku zuciyarsa na bugawa saboda tunanin wace kalar sabuwar masifar kuma yau zai tadda. Sai dai da mamakinsa tun daga falon nasa yake jiyo sautin karatun Alƙur'ani mai girma da wata zazzaƙar muryar da yake jin tana amsa kowane sashi na jikinsa. Ya Allah, wannan wani sauti ne mai daɗin gaske haka? Ya samu faɗa a ƙasan leɓɓansa, a hankali kuma ya fara cire takunsa yana nufar inda yake jin sautin na tashi. Ɗakin Hafsat ya nufa da yake jin sautin na tashi, murɗe ƙofar ɗakin ne. Cikin sa'a ƙofar ta buɗe, hakan ya sa ya cusa kansa ɗakin. Tsayawa yana ware idanunsa ganin Hafsat ce zaune a kan abin sallah. Idanuwanta a lumshe ta jingina da jikin gado tana zazzaga ƙira'ar karatun ba tare da ta buɗe Alƙur'anin ba. Idonsa ya murza da tafukan hannunsa ya ƙara ganin tabbas dai Hafsat ɗin ce ke hadda da ka. Ajiyar zuciya ya sauke a karo na farko mai sanyi. Yana jin wani abu na ɗarsuwa tun daga yatsan ƙafarsa har zuwa kansa. Alhamdulillah ala kulli halin, masha Allah. Su ne kalmomin da ya shiga maimaitawa yana ɗaga ƙafarsa da motsawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.